Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 29 na marubuciya Aisha Abdullahi. Cikin sauri Maryam ta nufi ɗakin Mamawo har tana harɗe ƙafa tare da ɗaga sautin muryarta ta ce, "Mamawo." Haka take ta ambatar kiran sunan Mamawo akai-akai cikin tashin hankali. Cikin washe baki Mamawo da ke tare da mata wadda suka fara taruwa domin ɗaurin aure ta ce, "Ya kai Maryam, har yanzu baki wankan ba, ga an kusa dawowa daga ɗaura aure." Cikin tashin hankali Maryam ta sharce zufar da ya karyo mata, sam bata damu da kallon da matan ke mata ba, kana ta ce, "Ni fa ban ga Sista Nina ba, na duba ko ina." Zare idanu Mamawo ta yi tare da fitowa daga cikin ɗakin tana furta, "Wata na me yake nufi da wannan maganar Maryama, maza ki je ki duba ko ina." A ruɗe Maryam ta girgiza kai kana ta ce, "Allah da gaske ba ta nan, duk na duba ko ina." A fusace Malam Sa'idu da shigowarsa kenan ya ɗaga hannu ya kwaɗa mata mari cikin fushi da tsananin ɓacin rai ya ce, "Ƙarya kike munafuka algunguma, ke kin fi kowa sanin inda take." Kai ta girgizawa yana kwaranya daga idanunta, kana jikinta na rawa ta ce, "Wallahi Allah ban san inda take ba, tunda na fita ban sake komawa ɗakin ba sai yanzu da baba ya ce in kira ta." A fusace daga hannu tare da sharara mata mari a karo na biyu da ya sa ta ga gilmawar taurari. Cikin hargowa da masifa ya ture ta baya ta yi taga-taga za ta faɗi. Kana ya ce, "Don ubanki idan har kika yi sanadiyar gudun yarinyar nan, wallahi sai na sabauta ki." Cikin tsananin raɗaɗin zafin marin da ya yi mata ta dafe kuncinta tare da fashewa da kuka. Mama kuwa kallon matan da suke tsaye cirko-cirko suna saurare ta yi kana ta ce, "To mun gode, za ku iya tafiya." Abinka da mata tsegumi baya wuce su, tun kafin su isa gidajensu magana ta bazama cewa Nina ta gudu, yayin da wasu ke cewa gwara da ta gudu saboda gallazawar Mamawo, wasu kuma cewa suke yawon karuwanci ta tafi. A can wajen ɗaurin aure kuwa cirko-cirko suka tsaya jin amarya ta gudu. Cikin sauri tamkar zai tashi sama babu ya nufo gida. Cike da tijara Mamawo ta mai da kallonta ga Malam Sa'idu, ganin matan sun watse kafin cike da bala'i ta ce, "Wani wani irin rashin mutunci ne ya Sa'idu, a gaban idanuna kake dukanta, me ya alaƙar ta da ɓatan wannan kankararriyar yarinyar da ba ta kwana a gida?" Da ɓacin rai tare da shi ya ce, "Ya ishe ki Saude, da kunnuwana na ji wannan munafukar algungumar yarinyar taki. Na tsara wa Nina ta gudu kada ta tsaya a lalata mata rayuwa saboda ba ta da mutunci." Kallon tuhuma baba da karasowarsa kenan ya bi shi da shi kafin ya mai da kallonsa kan Maryam da har zuwa lokacin hawaye ne ke zuba daga idanunta. Kana ya ce, "Me ke faruwa Maryama? Ina aiken da na miki?" Kanta ta ɗago tare da share hawayenta cikin rawar murya ta ce, "Duk na duba ɗakuna da kicin da kuma ban ɗaki amma ban ganta ba. Shi ne na zo in faɗa musu ko gamawa ban yi ba, kawu Sa'idu ya riƙa kwaɗa min mari." Sauran dafe bango babe sakamakon wani jiri da ke ɗibarsa kana cikin rawar murya ya ce, "To ina ta je?" Jujjuya kai Maryam ta yi tare da cewa, "Ni ma Allah ban sani ba." Mama wadda ta gama shaka ta finciko Maryama tare da gaura mata marin da ya sa jinta na wucin gadi ya ɗauke. Cikin kumfar baki ta kutuntuma mata ashar. "Ina kika je kika ɓoye ta? Watanin dama ina lura da take-takenki, munafurci yake ƙullawa. To wallahi idan har ba a ganta ba sai na gana miki azaba mai raɗaɗi." Ta mai da kallon ta kan baba da ya zuru zuru hannu ta ƙyasta masa da faɗin, "Kai kuma na dawo gare ka." Cikin sanyin murya da tsoro ya ce, "To ni kuma me na yi Saude?" Watanin kafi kowa sanin ɗan dako sanin tasha ai, ni san ban yarda da kai da Maryam ba, bakin ku ɗaya, duk wani munafurci da ƙulle-ƙulle da kuke yi.
Kai ya girgiza tare da cewa, "Haba Saude, me yasa ke min mummunan zato? Ni ne fa na yanke auren da kaina, me yasa ke zaton zan canja ra'ayina?" Dogon tsaki ta ja tare da tsare shi da ido kafin ta ce, "Duk wani abu da kake aikatawa a tafin hannuna kake, don kar nake kallon ka." Cike da bacin rai Malam Sa'idu ya kalli Maryam tare da faɗin, "Ke maza ki fita ki nemo ta duk inda kika tura ta, ke ma Saude ki fita ki zaga maƙota don ina da yaƙinin ba za ta wuce unguwar nan ba." Kallon sai mayar kan Baba da ke tsaye tallafe kwancinsa cikin rashin walwala ya ce, "Kai kuma fa tsayuwar me kake yi a nan? Shi ne tsiyar taimakon matsiyata. Yau in ba haka ba, daga taimako sai a raina min wayo, yarinyar da ta gama zubar da darajarta a waje, zan taimaka na rufa muku asiri shine za ku raina min wayo." Rinsa idanu Babe tare da juyawa ya fita zuciyarsa tamkar zai fashe. Ganin kowa ya fice ya sa Malam Sa'idu ciro wayarsa tare da dialing wani namba, ana ɗagawa ya kara a kunne tare da cewa, "Jangul, ka shiga WhatsApp yanzu, zan turo maka wani hoto, ka tabbatar da duk inda take kun kamun ita." Daga ɗaya ɓangaren matashin da yake zaune da wasu sun kai biyar suna zuƙar wiwi ya ce, "An gama oga." Kane ya katse wayar tare da buɗe datarsa, cikin minti 2 hoton da ya bayyana a sikirin ɗin wayar. Sake kiran wayar Malam Sa'idu ya tare da cewa, "Hoto ya shigo, yanzu za mu fara neman ta." Godiya Malam Sa'idu ya masa tare da katse kiran. Tafiya take cikin ciyayi da ya yi wa gefen kwaltar ƙawanya, ƙafafunta babu takalmi, haka zalika hijabin da ke kanta ƙarami ne, rigar da zanin da ke jikinta duk daban suke. Sosai take tafiya yayin da hawaye ke kwaranya daga idanunta, ko kaɗan ba ta jin tsoron duhuwar ciyawar da kuma ƙwarin da ke ciki. Burinta kawai ta nesa da gida, tafiya take ba tare da ta san inda take jefa ƙafarta ba, wani irin zugi ƙirjinta yake yi. Cikin sauri ta juya bayan ta jin alamar tafiya, ganin bata ga kowa ba ya sa ta ci gaba da sassarfa ba tare da ta lura da inda take sanya ƙafarta ba. Ihu ta ƙwalla jin ta taka wani abu, kallon gefen kwartar ta yi ganin babu wasu motoci da ke zirga-zirga ya sa ta zauna tana mamakin abin da ya sa garin ya shiru. Tafin ƙafarta ta tallafo tare da kallon doguwar ƙayar da ya soke ta, lumshe idanunta ta yi tare da bincikewa, hawaye masu zafi gaske suka zubo mata. Saurin juyawa ta yi jin sautin wata kakkausar murya daga bayanta na faɗin, "Ga ta can, waccan ce da ke zaune ita ce." Kallonsu ta tsaya yi domin san bata san su ba, ganin sun faro kanta gadan-gadan ya sa zabura ta miƙe tare da fallawa da gudu. Cikin tsawa Jangul ya ce, "Ku bi ta, kada ku bar ta ta gudu, ku kawo min ita." Ihu ta kwalla tare da ƙara gudunta yayin da shiru babu hayaniyar mutane, hakan ya sa babu wanda zai kawo mata ɗauki. Juyawa ta yi yayin da ɗaya daga cikinsu ya kai mata wawura tare da cafko hijabinta. Tsugunawa ta yi, cikin sa'a hijabin ya fita ta miƙe. A fusace Jangul ya sanya mata ƙafa, wani irin baya ta yi tare da faɗuwa da goshinta, a take wajen ya fashe. Ihun azaba ta ƙwalla tare da cewa, "Wayyo Allah na baba, na mutu." Tsugunawa Jangul a kanta tare da dasa hannu ya ɗago fuskarta tare da haɗiye yawu yana lasar busassun leɓɓansa da ya baƙi, alamar shaye-shaye ce. Wannan yarinya ta yi ba kaɗan ba. Rintsa idanunta ta yi, cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Wane ne kai? Me kake nema a wajena? Don Allah ka yi haƙuri, kada ka cutar da rayuwata." Dariya ya shege da shi kafin ya jefe ta da wani kallo ya ce, "Kada ki damu, kawai zafi zan rage kafin na cika umarnin da aka bani, maza ku samun ita a lungun can." Cikin tsananin tashin hankali mai haɗe da sarƙewar numfashi ta ja wani dogon numfashi tare da fesarwa, kana ta saki sanyin kuka tana cewa, "Don Allah kada ku cutar da rayuwata, ku tausaya min."
Duk wannan roƙo da magiyar da take, babu wanda ya saurare ta, sai ma ɗaukar ta da ɗaya daga cikin mutanen yayi tare da sanya ta a cikin ciyayi kamar yadda Jangul ya umarce shi. Kallon su yayi tare da cewa, "Ku ba mu waje, sannan ku riƙa ankarewa da duk wanda zai zo, gudun kar kwalawa su zo su same mu muna iya ne." Rigarsa ya cire tare da sunce belt ɗin ƙugunsa. A tsorace Nina ta yunƙura, zuciyarta na wani irin bugawa da tsananin tsoro da firgici wanda lokaci ɗaya ruɗu ya mamaye mata zuciya. Tuno irin azabar da ta sha hannun Malam Sa'idu ya sa ta shiga karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta tana mai neman tsarin Ubangiji. Ihu take tana karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Tana neman tsarin Ubangiji a ranta da ya kare ta daga sharrin duk mai sharri ya kuma tseratar da ita. Rintsa idanunta tai kana ta yunƙura da niyyar tashi. Hannu ya sa ya maida ita tare da kifa mata wani bahagon mari, a take gefen bakinta ya fashe. Hannu ya sa ya ja hannun rigarta, a take ya yage. Cikin wani irin ƙarfi da kuzari da ya zo mata ta haɗa hannayenta waje ɗaya. Ta ture shi da ƙarfin gaske kana ta ɗauki wani ƙaton dutse ta buga masa a goshi tare da ɗiba da gudu. Tamkar za ta tashi sama, ita kanta ba ta san ta iya gudu ba. Za ka hango ta daga nesa za ka yi zaton keke napep ne yake gudu saboda yadda take gudun da dukkan ƙarfinta. Jangul kuwa cikin matsanancin tsananin azaba ya dafe goshinsa tare da cewa, "Bigi, Kura, Habu, maza ku bi ta, kada ku bari ta tsere, wallahi muddin na kama ta sai na yi daga-daga da ita." Jin sautin muryar sai sa ta sake kaimin gudu tare da fita daga cikin gonaki. Duk da tana jin yadda take taka ƙaya, hakan bai sa ta tsaya ba, burinta kawai ta tsira daga gare su. Cikin sa'a ta fita kan titi, gudun ceton rai take yi yayin da suka ci gaba da mara mata baya. Cikin gajiya take kallon garin da ya shiru babu masu giftawa. Zuwa lokacin kafafunta sun yi mugun tsami, ga wani irin zugi da take ji tamkar ba a jikinta yake ba, amma duk da haka gudu take kamar kafafunta za su fita. Cikin ikon Allah a haka ta fara hango mutane da kuma abin hawa ɗaiɗai suna giftawa, sai dai tsakaninsu da nisa. Ƙara ƙaimin gudu tai har sai da ta isa dab da wasu zugar mata wanda aƙalla sun kai 30. Cikin sauri ta shige tsakaninsu tana jan zuciya da haki. Kasancewar tafiya ce mai yawa ya sa babu wanda ya lura da ita. Ɗaya daga cikin matan ne ta kalli ‘yan uwanta kana ta ce, "A gaskiya Yawuro ba ta kyauta mana ba fi sabilillah. Ta san yau ne ake rabon kuɗi da kayan abincin nan amma ba ta faɗa mana ba, sai da A'i ta shiga ta faɗa mana, kawai ta zame jikinta ta tafi." Tsaki ta kusa da ita ta yi tare da cewa, "Ke dai bari, duk mugunta sai mun samu, domin duk shekara idan ana rabon kuɗin nan har dare ake kaiwa, kuma komai yawan mutane za su samu, bare kuma wannan har da tallafin abinci." Ɗaya ce ta karɓe da cewa, "Yo ni bara ma ni gwanda ma a yi wannan rabon sau biyu na karɓi kuɗi da katan ɗin taliya, ai bara an yi. Sannan ɗan sarki idan ya zama sarki sai ya fi babansa aikin alkhairi da tausayin talakawa." Ire-iren hirar da suke yi kenan lumshe idanu ne na tai, hawaye na kwaranya daga ta fuskanci inda maganar ta dosa. Sam tashin hankali da damuwar da take ciki ya hana ta tuna cewa yau ne ranar zagayowar haihuwar AA Zaman. Tunda suka sha kwana gidan idanunta suka sauka a kan tarin maza da mata da ke cike a wajen. Wasu an ba su yayin da wasu kuma ba a ba su ba. Fadawa sun tare ƙofar gidan sun ce sai an gama da na ciki kafin a buɗe ƙofa na waje su shiga, yayin da manyan hotonsa ke liƙe a ko'ina ta wajen. Waje Nina ta nema can tsakiyar mutane ta rakuɓe, burinta ta yi ido huɗu da Sir Abdallah ko za ta samu sassauci a ranta, domin shi ne kaɗai garkuwarta a yanzu. Kamar wacce aka ce ta daga kanta ta hango su Jangul su sun kasu rabi rabi rabi.
Raba ido suke alamar dai ita suke nema, kuma har zuwa lokacin kansa na zubar da jini inda ta buga masa dutse. Bakinta ta toshe tare da sake ragubewa a tsakiyar mutane tana mai kukan zuci, don zuwa lokacin matunan hawayenta suka daina kwaranya. Fadawa ne a babban gate ɗin tare da bawa na cikin hanya suka riƙa fita suka bi gefe ɗaya, kana na waje suka fara shiga a hankali. Ta daga kanta daidai lokacin da ɗaya daga cikin yaran jangul ke nuna ta, kasancewar mutanen da suka yi mata garkuwa tuni suka tafi. Da gudu ta miƙe ta shiga zugan matan da ke ƙoƙarin shiga gidan, duk da girman gate ɗin amma ya yi musu kaɗan, sai ture-ture suke yi. Haka Nina ta kusa kanta. Ai kuwa dab za ta shiga gidan wata katuwar mata ta janyo hannun rigarta tare da matse ta. Ihun azaba ta sanya tare da bincikewa ta shiga. Tunanin rigar ya rakasa ya ƙara yagewa. Inda ta ga jerin mata na layi ta shiga daga ƙarshe ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya bini-bini, kuma za ta juya dangane take tamkar za su shigo su kama ta, yayin da take raba idanu ko za ta ga Sa Abdallah, amma ko alama ba ta hango shi ba. Kasancewar layin maza daban na mata daban ya sa tsakanin su da rata, kamar wacce aka ce ta ɗaga idanunsa. Kamar wanda aka ce ya ɗaga idanunsa sama daga gefe can, ita kam ta hango Sa Abdallah a ƙarshe wanda tsakaninsu da nisa sosai ga hayaniya, kana idanunsa na ƙasa. Duk yadda take ɗaga masa hannu bai ganta ba domin idanunsa na ƙasa, sam bai kallon gefen mata saboda yanda suka tsira masa idanu, shi kuma a rayuwarsa ya tsani kallo. A hankali ta riƙa bin layin da ke gabanta, da zarar ta ga an kusa zuwa kanta sai ta yi baya, burinta Sa Abdallah ya ganta. Har yamma ta yi a haka har aka iso kanta, duk mutane sun watse, idanunta ne suka sauka a kan Mira, sam bata gane ta ba sai yanzu da ta iso dab da ita. A tsorace ta sunkuyar da kanta ta juya da niyyar komawa baya, ta ga su ne layin ƙarshe, duk an watse babu dama ta koma baya. A take baki ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauki rawa ganin ita ce a gaba. Babu yanda za ta yi ya sa ta miƙa hannu tare da rintsa idanunta cikin tsananin tsoro da bugawar zuciya, yayin da kanta ke juyawa alamar jiri na neman zubar da ita. Kallon ta Mira ke yi kamar ta san fuskar a wani wajen, tunanin inda ta san wannan fuskar take yi, amma ta gaza tunawa. Ganin ba za ta tuna bai sa ta ja dogon tsaki, lokaci ɗaya ta ji tsanarta ya mamaye mata zuciya. Allah ya sani tana ƙyamar talaka. Ya mutsa fuska tai kana ta ce, "Ke kuma fa lafiya za ki zo wa mutane haka kamar wata mahaukaciya sabon kamu, ko kuma an faɗa miki nan wajen zuwan mahaukata ne?" Kai ta girgiza hawaye na zuba daga idanunta kafin ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri." Dogon tsaki Mira ta ja tare da faɗin, "Dala malama ki fita kafin na sa a fitar min da ke, don nan ba gidan mahaukata ba ne." Cike da gadara ta yi maganar kasancewar tuni Ami ta bar wajen saboda baƙi da suka yawa, ita da Mama Asabe suna can suna sabin ɗin baƙi. Cikin shan shekar kuka da raunin murya ne na ta haɗe hannunta waje ɗaya kana ta ce, "Ba da ni ba, don Allah ki taimaka min." Wani lalataccen kallo Mira ta watsa mata cikin tsananin rashin mutunci da tsanarta ta ce, "Ke wallahi ko ke ce 'yar sarkin mayu babu abin da zan baki, gwara ma ki gaggawar fita kafin na sa fitar da ke." Kai Nina ta girgiza, zuciyarta na ci gaba da bugawa, ta ce, "Ni ba kuɗi nake so ba ko abinci kawai abinci ba, kawai dai so nake in yi magana da shi." Wani banzan kallo Mira ta watsa mata, tabbas ta so gane mamallakiyar muryar, cike da tsanarta ta ce, "Kina so ki yi magana da shi?" Kai Nina ta gyaɗa cikin lura. Mira ta ce, "Shi wa kenan?" Hannu na rawa Nina ta ɗaga tare da nuna Sa Abdallah wanda ya daidai da lokacin da ya ɗago kansa da nufin ya bar wajen saboda wani irin sanyi da bugun zuciya da ke ratsa sassan jikinsa. Cikin haɗa magana ta ce, "Sa Abdallah."
A fusace Mira ta finciko ta tare da kwaɗa mata wani gigitaccen mari, kana ta shaƙe wuyanta. Lokaci ɗaya ta gane wace ce. Wani yarinya ce da ta yi mata rashin kunya. Kana ta sa Abdallah ya sharara mata mari. Cikin hargagi da tarin tsanarta ta ce, "Yau zan wulaƙanta ki, tabbas yau za ki yi da na sanin haɗa abu da ni, wawu ya ƙazama. Yau zan tabbatar miki da cewa sawun giwa ya take na raƙumi." Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.